Da ya gabata ne magana ce akan aikin hajji, domin dai ana cewa lokacin abu a yi shi ko? Tun da yanzu ana magana ne na ƙoƙarin tashi a tafi aikin hajji, to za mu karkata a wannan ɓangare har sai mun ga wato an riga an samu tafiya. Abu na farko da za mu fara da shi insha Allahu ta'ala, addu'a ce, addu'a ta musamman ga duk wanda Allah ta'ala bai kaddara masa zuwa aikin hajji ba, ire-irenmu kenan wanda Allah bai sa mun yi aikin hajji ba, Allah ka sa bana da mu za a yi. Na ji ko amsa ƙasa-ƙasa. Ina yawan gaya muku ba a wasa da addu'a. Yanzu nan wanda bai biya ba, in Allah ya sa da kai za a yi, kuma da kai ɗin za a yi, domin abin nawa ne na Allah ne. Mu da ba mu samu zuwa aikin hajji ba, Allah ka kawo mana dalilin zuwa aikin hajji. Allah ka ba mu ikon zuwa, kuma idan mun je Allah ka sa mu yi hajji karɓaɓɓiya. Kada wanda ya yi wasa da roƙon Allah, kuma kar ka cire rayuwarka batun aikin hajji, sai idan ka ga lallai lallai an yi aikin hajjin nan ba da kai ba, to daga nan sai ka yi haƙuri kuma ka sake sabuwar niyya. Allah ka sa da mu za a yi. Abu na biyu, zan yi amfani da wannan dama domin yin godiya ta musamman da kuma neman 'yan uwana da muke wannan masallaci, wato a taya ni addu'a ta musamman. Kamar yadda aka sani, manzanmu Annabi Muhammad yana cewa man sana ilaikum ma'rufan, Annabi ya ce duk wanda ya kyautata muku, Annabi ya ce ku nemo ta hanya shi ma ku kyautata masa. Idan ka laluba baka samu hanyar da zaka kyautata masa ba, sai Annabi ya ce ka yi masa me? Ka yi masa addu'a. Babu ko shakka da wannan gaba nake yin addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na yanzu. Babu ko shakka ya tuntuɓe ni ni da shi akan ya ɗauki kujera aikin hajji ya bani. Na ce ranka shi daɗe, a yi haƙuri, na samu aikin kujera aikin hajji ta wata hanya. To amma duk da haka bawan Allah ne ya ce to gashi ka karɓa ka ba iyalinka, ka ba matanka, ka ba ɗaya, wato ka ba matarka. Ƙarshe dai bawan Allah nan sai da ya ɗauki kujerun aikin hajji guda biyu ya bani, ya ce in ba matana. Waɗannan kujeru da ya bani, wallahi sai da ya matsa min cewa kada in gaya wa kowa. Na ce to na ji, tunda ba sharri kai ba, ni kuma sai na faɗa. Idan sharri kai zan ɓoye, amma in alheri kai, mu ba ma ɓoye alherin mutum. Kamar yadda in mutum yayi ba daidai ba za mu faɗa masa, ko mu da shi ko mu faɗa a duniya. Haka muke yi in dai ka yi alheri. To ina roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Godiya ta tabbata ga Allah, muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi babu wanda zai batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne, ɗan aikensa ne zuwa ga duniya. Allah ya daɗin tsira ga manzanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa, matansa kenan, da ainihin ‘yan uwansa, da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har dai zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa aikin hajji abin da ake nufi da shi shine ɗaura niyya, wato a yare na Larabci kenan. Amma ɓangaren shari'a idan aka ce aikin hajji ana nufin tsayawa ka yi wani aiki na musamman kamar yadda sunna ta zo da shi, ka ba da ayyukan hajji, manasikul Hajj kenan, kamar yadda sunna ta zo da shi. Ka nufi ɗakin Allah mai alfarma da wuraren ibadu domin yin wata ibada ta musamman da wani tsari na musamman da ya zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya farillanta aikin hajji akan duk wanda zai iya, in dai kana da lafiya da hali da hanya, to aikin hajji gare ka dole ne. Wani yana da kuɗin da zai biya wa kansa, zaka ga yana biya yana tafiya aikin hajji.
Wani baya da halin biya, biya masa aka yi, to kai ma ai dama ta same ka tunda an biya maka. Wani kuma ba biya masa ma aka yi ba, an ɗauke shi aiki ne na koyawa alhazai aikin hajji, sai ya amfani da wannan dama shi ma ya aikin hajjin. To duk dai hanya da aka samu ta tafiya aikin hajji, to hajji ya zama wajibi ga bawa ya je ya yi. Amma hajji yana wajaba ne ga ɗa, ɗa ba bawa ba, mai hankali banda taɓaɓɓe. Allah ta'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya wajabta wa kowa zuwa aikin hajji ga wanda Allah ya sa ya samu iko, ya samu hanyar da zai tafi aikin hajji. Wasu a garin suke, a garin Makka suke, amma za ka ga mutum ya fi shekara 50 bai aikin hajji ba. Kamar yadda wani bawan Allah ɗan taksi aka ɗauko shi hayar taksi, ya kawo fasinja ya sauke, hira ta haɗa shi da wannan fasinja, gashi ya wuce shekara 40. Ya ce me yasa baka zo aikin hajji ba kuma a garin ku ake yi? Ya ce ni ai ban taɓa yin aikin hajji ba. Mutum ne ɗan Makka, iyayensa 'yan Makka, a nan aka haife shi, bai buƙata ya biya ko kwabo, amma ya wuce shekara 40 bai taɓa aikin hajji ba. Idan mutum ya mutu, Annabi ya ce in kana da halin zuwa aikin hajji baka je ba, idan ka tashi mutuwa ka zaɓi a inda za ka mutu. Ko ka mutu ba Yahudi, Annabi ya ce ba ruwana, ko ka mutu ba Nasare, ba ruwana, amma dai ba addini na ba, domin rukunan musulunci guda biyar ne, daga ciki akwai aikin haji. Idan Allah ya baka iko, yanzu da muke zaune nan, ai kaga ba wanda zai iya wa Allah ƙarya cewa Allah bai bashi iko ba. An lura, in ya baka ya sani, in bai baka ba ma ya sani. So ga wanda yake zama a garin amma bai yi aikin hajji ba. Wani ɗan taksi shi ma yake cewa yau shekararsa 11 rabon da ya zo Ka'aba, in banda an ɗauko shi haya ya zo ya sauke fasinja, shi bai zuwa wajen. Kaga wannan rashin rabo ne. A lokacin da wani yake sai da gidansa ya je aikin haji, wani ya sai da motarsa ya je aikin haji, wani ya sai da shanunsa. Kai ka san yadda saniya take wurin Bafulatani, kishiyar rai kenan. Da saniya da rai a wajen Bafulatani tana da mahimmanci saboda shine rayuwarsa. Amma haka zai fitar da manyan shanu Bafulatani, ba wanda ya kai Fulani zuwa aikin haji, babu shi. Ka je ka gani, Fulani sun fi kowa zuwa aikin haji, ya sai da manya-manyan shanu ya tafi aikin haji saboda yana so ya sauke farali. To muna addu'a Allah ya karɓa. Wanda ya daure ya iya zuwa aikin haji ya sa dukiyarsa, Allah ya karɓa masa, Allah ya sa kuma ya yi karɓaɓɓiya. Babu ko shakka ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya wajabta muku haji, don haka ku yi haji, ku je aikin haji. Wanda Allah ta'ala ya hore masa hanya ko dama ya yi gaggawa ya sauta aikin hajji. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man arada hajja, wanda ke son zuwa hajji, Annabi ya ce fal ya ta'ajjal, maza maza ya sauri ya je aikin hajjin nan kafin wani rashin lafiya ya zo, a cewa ne yana kwance ko kuma ya samu paralyze ko wani dalilin da zai hana mutum zuwa aikin hajji. Allah kar ka kawo dalilin da zai hana mu sauke farali. Lallai aikin hajji farilla ne akan kowane musulmi, matuƙar yana da nafaqatul hajji. Yana wajaba gare ka ne in kana da hali wanda in ka je can zaka sai abinci ba bara zaka riƙa yi ba. Ya zama kana da abin da zaka ci a can, nan kuma kana da abin da zaka bar wa iyalinka. Kar ka tafi aikin hajji ka bar matarka tana roƙo. Kar ka tafi aikin hajji ka bar matarka tana bara. A'a, ka tabbatar in za ka aikin hajji sai kana da guziri wanda a can za ka ci ka sha. Ka tabbatar kana da guziri wanda a nan za ka bar wa iyalinka abin da za su ci su sha, har ma idan lalura ta taso ta rashin lafiya. Musulunci baya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Idan kana da halin aikin hajji, amma idan ka tafi iyalinka za su tozarta a wajen ci da sha, sai aka ce ka bari. Dan kana iya zuwa ka gama taka ta faɗa wani hali na neman maza ko wani hali da ba a so, saboda kai ka tafi da suna aikin haji. Wajibi ne ka tabbatar kana da guziri wanda a can za ka ci ka sha, a nan ma iyalinka za su ci su sha. Akwai sharuɗa da suke sa aikin hajji ya wajaba a kanka dole. Idan aka rasa su, to ko da kana da hali kuma, to zuwan naka sai ya zama akwai tasgaro dalilin rashin cika waɗancan wato ainihin sharuɗa. Allah muke roƙo mai girma da ɗaukaka Ya ba mu ikon duk abin da ake nema a cika, Allah ka ba mu ikon cikawa. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ya ke ‘yar uwa mai daraja, hajji yana da sharuɗa da rukunne da wajibai. Ba kaɗai mutum zai je aikin hajji ba, ya je ya siyo littafi a kasuwa ya fara karantawa kawai wai don ya fahimci aikin hajji. Aikin hajji ya wuce haka. To kaji wani magabaci yana cewa wa man akhadha al-uluma bighairi shaykhin yadillu an as-sirat al-mustaqim. Wanda ya je ya nemo iliminsa ba a hannun malami ba, kawai dan ya iya karatun Hausa ko karatun Larabci ya buɗe littafi yana karantawa ba tare da malami ya koya mai ba, wannan mutum zai ɓace daga hanyar Allah. Wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa ake samun mutum yana aibata wata magana ingantatta, wa afatuhu min alfahmi saqimi, matsalarsa shine mummunar fahimta da ya samu, ba malami ya koya mai karatu ba, a'a littafi ne malaminsa. Ba yadda za a yi littafi ya zama malamin ka sai ka zauna gaban wa? Gaban malami. Don haka nake kira ga duk wanda Allah ya hore mai zai je aikin haji, yadda baka ji ƙyashin cire naira miliyan 8 ko miliyan 10 ka biya kuɗin aikin hajji ba, kar ka gagara cire miliyan 1 ko 500,000 ka nemi limamin unguwarku ko ustazin unguwarku ka damƙa wa malam wannan kuɗin, ka ce abin da nake so malam ka bani awa 1 ko minti 30 in zo kana koya min aikin hajji daga farko har ƙarshe yadda zan bauta wa Allah da ilimi. In ba haka ba sai ka je ka yi hajijiya, dan akwai mahajjata akwai 'yan hajijiya, wani hajji yake yi wani kuma mai hajijiya kawai yake da yawo. Allah ka tsare mu da wannan. Dan haka sai an yi karatu. To kaji mafiya yawan waɗanda suka zama mana fitina a yau matasa a social media, waɗanda suke ba sa jin kunyar zagin dattawa da sunan sunna, ba su jin kunyar zagin kowa, suna iya cin mutuncin kowa. Abin da ya janyo musu wannan, da yawan su ba su da malami. Mafiya yawan matasa da kake gani a social media, ɗan ɗauki littafi ne ka karanta, ba su da wani malami da suka jingina gare shi. Mafiya yawa ba su da malami. Idan ma mutum yana da malami, sai ka samu malamin ma bai da natsuwa, shi ma a wurin malamin ya koyo rashin natsuwa. Sai a wayi gari mai a tsiyuru ala ashkaliha taqa. Yanda yake haka malaminsa yake. Dole kana buƙatar samun malami ainihin mai natsuwa wanda zai koya maka sanin Allah, wanda zai koya maka yadda ake mu'amala da kowane ɓangare. Allah ka gyara zuciyarmu. Ya ku ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa sahabbai, litakhudhu anni manasikakum. Annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Fa inni la adari, Annabi ya ce ban sani ba, la'alli la hujju ba da hajjati hadhihi. Annabi ya ce ta yiwu daga wannan hajjin guda ɗaya da nake yi ba zan sake samun daman yin wata hajji ba. Annabi Muhammad. Kuma daga wannan hajjin ita ce hajjatul wada, Annabi bai sake hajji ba, ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu jama'a gashi mun zo watannin hajji mai albarka. A yanzu ne dubun dubatan musulmi suke ainihin yin shiri don kai ziyara ƙasa mai tsarki, don ziyartar wannan ɗaki mai daraja shine ɗakin Ka'aba. Da wannan muke gaya wa 'yan uwa masu imani, hajji fa yana da rukunne guda huɗu. Rukunne guda nawa? Guda huɗu. Ya kai Alhaji, ya kai mahajjaci, ya kai hajiya, ya kai mahajjaciya, kowa ya saurare ni. Kada ka kuskura daga cikin rukunnan nan guda huɗu ka rasa guda ɗaya, za ka dawo babu aikin hajji. Waɗannan rukunne guda huɗu ka tabbata ka san su, ka tabbata kuma ka tsare su, ka tabbata kuma ka bi su. Waɗannan rukunai in babu ɗaya a ciki babu aikin hajji. Allah muke roƙo mai girma da ɗaukaka ya tsare mu daga kubcewa aikin hajji. Menene waɗannan rukunai? Na ɗaya daga cikin rukunan aikin hajji guda huɗu, na ɗaya shine al-ihram, harama. Menene harama? Shine mutum yayi niyyar shiga aikin hajji. Ba kawai zaka je ka fara aikin hajji ba, a'a, sai ka ƙulla niyya cewa ni wane zan shiga aikin hajji. Misali, ka ƙaddara a zuciyarka, ba ka faɗa a baki ba, ka ƙudurta za ka shiga ainihin aikin hajji. Idan ka ƙudurta sai ka sanya tufafin da ake sanyawa a aikin hajji. To da wannan malamai suke cewa sanya wannan tufafi na aikin hajji, malamai gaba ɗaya sun haɗu cewa wajibi ne. An samu hadisin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, cewa Annabi ya ce innamal a'malu binniyat.
Ashe ba za ka shiga aikin hajji ba sai da me? Sai ka yi niyya. So niyya wajibi ne a wurin aikin hajji. Niyya shine harama ɗin, ka ɗauki ihrami, kai shiri na yin aikin hajji, rukuni na ɗaya kenan. Yanzu ka tsallake rukuni guda. Rukuni na biyu shine alwuqufu bi Arafa. Ka tabbatar an yi tsayuwa Arfa da kai. In so shine samu safiya ta waye maka kana filin Arfa. In an samu haka, haka ake so. Safiya ta waye ma kana filin Arfa. Ba dole sai ka hau dutsen ba. Wasu na matsa ma kansu su hau dutse, wani ya faɗo ya ji rauni, wani ya samu matsalar da ma za ta iya hana shi aikin hajji. A'a, filin Arafa aka ce, ba dole sai ka hau bisa dutse ba. To idan safiya ta waye ma kana filin Arafa, ana so ka tsayu a wannan filin ka wuni, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, summa afidu min haythu afadan nas. Sannan ku gangaro daga inda mutane suka gangaro, shine Arafa. A wata ayar ya ce, fa iza afattum min arafati, kaga ƙarar kenan, idan kuka gangaro daga filin Arafa. Filin Arafa, manzon mu Annabi Muhammad ya ce alhajju Arafa, kai tsayuwa Arafa ita ce aikin haji. Wanda bai samu tsayuwa Arafa ba, to dai ya dawo wata shekara ya sake aikin haji, amma bai samu haji ba. Kenan tsayuwar Arafa ita ce mai jigo a aikin haji. Allah ka ba mu iko. Rukuni na uku shine at-tawafu, wanda ake ce ma tawaful ifada, shine ɗawafin aikin haji. Akwai ɗawafi na farko shine ɗawafin aikin hajji, shi rukuni ne. Sai kuma ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana. Idan aka ce ga jirgi can an tada ku je ku hau, sai ka ruga ka yi wani ɗan ɗawafi ya zama ƙarshen zamanka da ɗakin da Makka, shine ɗawafin bankwana. To shi wannan ɗawafin bankwana ba shi ake magana ba. Ɗawaful ifada, ɗawafin da za ka yi shi, za ka iya yin sa tun daga ranar sallah. Wannan ɗawafi shi ake kira ɗawaful ifada, shine ɗawafin aikin hajji, shine rukuni na uku. To sai rukuni na huɗu shine as-sa'yu baina safa wal marwa. Sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa. Idan mutum bai san wurin ba sai ya ɗauka hira ake, daga nan ne zuwa can da ake tuttula mai. Abin ba haka yake ba, tafiya ce mai ɗan tafiya. Kada dai in ba mu tsoro, amma akwai ɗan tafiya tsakanin Safa da Marwa, sai ka san lalle ka yi tafiya. To kaji, to tafiya ɗin tsakanin Safa da Marwa wannan rukuni ne daga cikin rukunin hajji, ba a bari, dole sai an yi shi. Ana farawa daga me? Daga Safa, in aka je Marwa ɗaya kenan, daga Marwa a dawo biyu kenan. In aka yi haka har a gama guda bakwai ɗin nan, an ainihin sallami wannan. Kamar yadda aka samu ummuna Aisha take ba mu labari cewa ɗaya daga cikin matan manzon Allah da ake kiranta Safiya, ana cikin aikin hajji, wata rana annabi ya zo wajenta bayan an riga an yi ɗawafin hajji. Annabi ya zo wajen matarsa, tun daga lokacin ya halatta ka kusanci iyalinka. Annabi ya zo wajen iyalinsa, sai aka ba shi uzuri cewa ai wance kuwa tana fama da jinin al'ada take yi, tana al'ada. To sai annabi ya ce za ta tsayi da mu ne daga aikin hajjin mu sai mun jira ta yi ɗawafi? Me yasa? Dan ɗawafin na wajibi ne. Sai suka ce a'a, ta riga ta yi ɗawafin hajji. Sai annabi ya ce to shikenan, za mu iya tafiya. Ashe kaga ɗawaful ifada shi dole ne kenan. So wannan ya daga cikin abubuwan da ake so ainihin mutum ya kiyaye, rukunnan hajji guda huɗu. Allah ka ba mu ikon ainihin kiyayewa. To sai wajiban hajji guda bakwai. Wajiban hajji guda bakwai. Wajibi na farko shine al-ihramu min al-miqat. Ka ɗauki harama daga miƙati. Miƙati kala biyu ne. Akwai miƙati na lokaci, akwai miƙati na wuri. Misali yanzu a ce maka daga City Gate, duk wanda ya fito Gwagwalada da Kuje da Kwali da sauransu ya tsaya a City Gate ya ɗau harama. Kaga yanzu ya zama mai, ya zama miƙati. An fahimci wannan? Shi ake ce kaga an sa wuri. Sannan abin da ake ce miƙati na lokaci, a ce ba za a yi aikin hajjin ba sai rana kaza. To wannan ranan ita ce miƙati na lokaci. Akwai miƙati na wuri. A ce wanda ya fito daga Zuba da sauran su Buwari ya tsaya Tifa gareji, daga nan ya ɗauko mai haramin aikin hajji. Wanda ya fito daga wuraren su Maraba da sauransu da su ina ne ya tsaya AYA. Kaga me, kowa an sanya mushi wuri ko? Babu garin da annabi ya bari face sai da ya gaya musu wurin da za su ɗauki miƙaci. Amma wasu fitinannun mutane sai sun canja addinin annabi.
An samu wani ya zo tambaya wajen Imamu Malik, inda zaka san bid'a bala'i ce, kuma 'yan bid'a sun cuci mutane. Ya ce wa Imamu Malik, Allah shiga gafarta malam, daga ina ya dace in ɗau harama a matsayina na mutumin Madina? Imamu Malik ya ce ka ɗauka daga Zulhulaifa. Annabi ya ce nan ne miƙatin mutan Madina. Ya tambayi masani, masani ya bashi ne amsa. Sai ya ce amma ni kuma abin da nake so, ina so in ɗauko daga masallacin Annabi. Bi ma'ana yana so koma baya, kamar a ce ka ɗauka daga City Gate, ya ce a'a ina so in me sunan wancan junction, Giri, ina so in koma Giri dan lada ta ta ƙaru. Muna ganewa? Kaga in ka ji mutum yana haka nake so, to yanzu ya koma bin shedan kenan. An ce Annabi ya ce ka ɗauka daga Zulhulaifa, shi kuma ya ce yana so ya ɗauka daga masallacin Annabi. Idan ka ce ba a ɗauka daga masallacin Annabi, sai a ce maka maƙiyin Annabi. A'a, to shi annabin ne ya ce a ɗauka daga Zulhulaifa, kenan Annabi ya zama maƙiyin kansa? Ko ba haka ba? Ai ya san da masallacinsa, kai shi ma ya gina. Idan da nan ake yi, Annabi zai ce ka ɗauka daga ina? Masallaci na. Sai bai ce ka ɗauka daga masallaci na ba, daga ina ya ce ka ɗauka? Zulhulaifa. Idan kai mutum ne mai biyayya ga Annabi, in ka zo Zulhulaifa sai ka ɗau me? Sai ka ɗau harama. Har dai mutumin nan ya ci gaba da jayayya da Imamu Malik. Daga ƙarshe Imamu Malik ya ce ina ji maka tsoron fitina, domin Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin Annabi su ji tsoron kar su fada cikin wata irin fitina. Allah ka tsare mu da fitina. So dan haka harama daga miƙati. Miƙati kamar yadda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji dai watanni ne sanannu, su ne Shawwal wato watan 10, Zulqa'ada watan 11 da muke ciki, da kuma ainihin kwana tara, kwana tara a cikin watan Zulhijja. Wannan dai ittifaki ne, duk da akwai tattaunawa ta ilimi na malamai, amma dai aikin hajji a wannan wata ukun ake yi, watan 10 da watan 11 da watan 12. Abin da ya sa da ba jirgi ba ne, doguwar tafiya ake yi, sai a yi wata ɗaya ko biyu ana tafiya. Kaga dole mutum ya ɗau harama da me? Da wuri. To amma yanzu Allah ya kawo jirgi awa 3, awa 4, wasu ma jirgin ruwa. To wannan su ne lokacin da an yi ake ɗaukan ainihin harama na aikin haji duk shekara. Yanzu haka wasu ƙasashe an riga an kai mahajjatansu. Ana ganewa? Najeriya Allah ya ƙwace mu. Yana daga cikin matsalar da ake samu a Najeriya, mu yi lattin zuwa, mu yi lattin mai dawowa. Mahajjaci har guzurinsa ya ƙare yana roƙo don Allah a ɗauke shi, bai da abin da zai ci abinci, ya koma mabaraci. Wannan zalunci ne. Da wannan muke kira ga mahukunta, musamman shugaban na hakon na ƙasa, babban malamin musulunci Professor Abdallah Sala Pakistan. Muna fatan na hakon gaba ɗaya za ku sa idanu da gwamnoni a yi wa mutane adalci, a kai su da wuri, a dawo da su da me? Da wuri. Wannan shine adalci. Kar a wayi gari mutanen mu a wulakance, a zube, ga sunan a warwatse. Abinda muke gani mutanen mu suna shiga halin ƙaƙanikayi, Allah ya sani ba ma jin daɗi. Babu ko shakka jiya nake samun labari, kasancewar ina sa ran nima ta jihar Kebbi zan tafi. Shi gwamnan jihar Kebbi wato Comrade Alhaji Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya ba da umarnin lallai yau ɗin nan a fara kwashe mutanen jiharsa. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kamar yadda bara ya zo na ɗaya a cikin duk gwamnonin da suka kula da mahajjatansu, shine ya yi zakara. To bana ma akwai alamun haka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Abinda ake so a ce mahajjatanka suna jin daɗinka, mahajjatanka suna madalla da kai, ba a wayi gari an je an zubar da mutane ba, kawai ka hau jirgi ka tafiyarka. Wani ma a ce kai ne amirul hajji, amma a ga jama'a kai ka tafi ka bar su, wai kai ne amirul hajji. Kaga baka zama amirul hajji ba. Ya kamata ka tsaya sai kowa ya tafi sannan kai kai me? Ka tafi. Sai kowa ya ci ka ci, sai kowa ya kwanta ka kwanta. Shine ma'anar shugaba. In ba haka ba ka zama mai kawai abin da ya dame ka shine kake. Allah ya gyara zuciyarmu. To babu ko shakka wannan labari da muka ji na jihar Kebbi cewa lalle gwamna ya ba da umarnin a fara tashi da wuri, to muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, da fatan kuma ƴan uwa za su yi ƙoƙari kar a zo wasu kuma a zo a ta neman mutum, ai ta kiran Alhaji ya zuwa.
Ka ba da lambar ka a ce an sa ka a jirgi, ai ta kwala ma kira ba a same ka ba. In aka tafi aka baka kai asara. To kaji wai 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 shi ba caji. To kada ka yi cajin. Ko ba ka ba? Zai yiwu a bi kowa gidansa a kira shi? Wai wai shi ba caji. Wani ko wai wai shi ne wai layin ya bace bai welcome back ba. Kar kai welcome back din. Ba daidai ba ne. Muna cewa hukumomi ba su kyauta ba, mu ma ya kamata mu yi mai mu tsare. An lura, idan hukumomi ba su kyauta ba a gaya musu sun cutar da al'umma. Idan kuma sun yi daidai, jama'a ba su kyauta ba, a gaya wa jama'a su ji tsoron Allah, su sani ibada za a. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa mutanen Najd suna nan a ƙarnin. Wannan ƙarn shine inda za su abin nan. Mutanen Madina Zulhulaifa, mutanen Sham ɗan yankin Siriya da sauransu za su zo daga Juhfa su ɗauki harama. Sai mutanen Yaman za su zo nan Yalamlam su ɗauka. Haka dai kowa da nashi. To mu abin da ya shafe mu ya danganta da inda aka kai ka. Idan an tashi da wuri, Madina aka yi da kai. In ba a tashi da wuri ba, to lallai an samu matsala, sai dai a Jidda da kai. Allah ka sa a tashi da wuri. Wajibi na biyu daga cikin wajiban aikin hajji, tsayuwa Arafa. Wasu mutane suna kuskure, sai wani ya ce ai ga nan an fara tafiya ƙarfe 5 fa, ƙarfe 6 fa, cewa kai ka tsaya a Arfa sai rana ta faɗi. Amma wani ya kasa haƙuri. Kai da kake azumi sai an sha ruwa ka sha, haƙurin awa 1 ko minti 30 ga gare ka, sai mutanen mu su kama tafiya. A'a, ka tsaya sai rana ta faɗi. Saurin me kake kuma ina za ka? Dan me ka zo dama? Dan ibada. To ka yi haƙuri har sai ranar ta faɗi, lallai ta faɗi, sannan ka fara tafiya. Ba ruwanka da biya wanda suke da jahilai, dan wani ya tafi kar ka tafi. Yadda kuka san halin mu dai, ranar sallah ana sallamewa za a ji huɗu ba, sai mutum ya tashi, ka rasa inda za shi, ka rasa ina zai je. Huɗubar da ake ranar sallah ta daɗe minti 30, amma bai iya haƙuri. So don haka ka tsaya sai rana ta faɗi ka bar filin Arfa. Wajibi na uku, kwana a Muzdalifa. Muzdalifa sunan wuri ne inda ake zuwa a kwana, a nan ake so kowa ya kwana. Gwamna ne kai, haka za ka kwana babu rufi. Shugaban ƙasa ne kai, tabarma za ka ɗan shimfiɗa. Shugaban ƙasa a tabarma, gwamna a tabarma, sarki a tabarma. In ma ka samu tabarma da ya shi ne ma kawai kai butu-butu. To kaji kaga gwamna ya butu-butu, wato ba bawan Allah ba ne. Ina ruwan Allah da gwamnancinka? In ya so gobe sai mai da kai mai gadin gwamna. Ko abin da Allah bai iya ba? Kowa ɗaya ne a wurin Allah, duk bayi ne mu a wurin Allah. Nan da za ga kowa fululu, kuma gashi a fili. To a kwana nan wajibi ne, kuma a kwana ba inda za ka sai ka zo dole. Wajibi ne yayi kwanan Muzdalifa. Sai kuma in an gama kwanan Muzdalifa a zo kwanan Mina. Kuma kwanan Mina gara nan ana shiga tanti kwanakin sallah, wato ranar sallah, to daren zuwa 11, daren 11, daren 12, daren 13, a kwana a nan gurin. Abu na biyar na wajibi shine ramyul jimari, wanda ake jifan shedan da ake faɗa, ko jifan jamra, wanda ana yin shi ne kwanakin sallah, ranar sallah da kwanakin da suka biyo baya. Alhaji zai je ya tsinci tsakuwa ya yi wannan jifa. Ba a ce sai ka ware ba, ba kana jin haushi. Wasu na zaka ga ana ta nuno wani, wani ma ya ɗauki takalminsa ya jefa ya cire agogo, wato ya taho da haushin shaidan. Ba wai shaidan yana wurin ba ne. Wannan kurakurai ne da mutane suke. Kawai ibada ce, ka ɗauki tsakuwa ka jefi wannan jamra, ibada ce. Amma kar ka je kana ware hannu, kar ka je ma wani rauni. A hankali yake Alhaji. Allah ya ba da iko. Eh, shi shaidan in kana so ka bashi haushi, in ya sa ka abu ka ƙi ka yi na Allah, to ka ba shaidan haushi. Ya ji kana ta tasbihi kana ibada, amma dan ka ce zaka jefi shaidan, ai sai ka wuni kana wahala. Eh, ai an dare ana jifa shi sama da shekara 1000, ba ruwanka da wannan, ka bi a hankali. To wajibi na shida, wato shine wajibi na aski ga namiji ko kuma saisaye. Wajibi na shida, ana gama aikin haji sai ka je ka zauna, wanzami ya maka kwalkwabo, eh, ƙwaryan molo ake ja ko, ya aske ma kai gaba ɗaya tas tas. To wannan shine wajibi na shida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama, kana iya yin kwalkwabo, kana iya saisaye, duk wanda ka yi ya halatta.
Sai dai Annabi ya yi addu'a ya ce, "Allahumma ghafir lil muhalliqin." Annabi ya ce, "Ya Allah, ka gafarta ma waɗanda suka aski, suka yi ƙwaryen molo, suka yi aske gashi gaba ɗaya." Suka ce, "Ya Rasulallah, mu da muka ɗan yi saisaye fa?" Sai ya ce, "Allah ya gafarta ma waɗanda suka aske gaba ɗaya." "Ya Rasulallah, mu da muka yi saisaye?" Annabi ya sake cewa, "Allah ya gafarta ma waɗanda suka aske gashin su gaba ɗaya." Daga ƙarshe sai Annabi ya ce, "Walil muqassirina." To su ma waɗanda suka yi saisayen, Allah ya gafarta musu. Kaga idan mutum na da hange a nan, ai can na yi, ko ba haka ba? Yawwa, nan fa da ƙyar aka sha. To ka yi abin da ya fi. To kaji, tunda Annabi ya ce Allah ya gafarta ma ɗan, me ake cewa, kwalkwabo, Allah ka gafarta masu kwalkwaban nan, Allah ka gafarta har sau uku, to can ya kamata ka yi. Allah ya ba da iko. To kuma in ma ka yi kwalkwaban sai me? Wa za ka burge dama? Ai magana ce ta ka burge Allah. To kaji, in ka dawo gida kan nan ka yi gashi, ka burge hajiya. Allah ya gafarta mana. To sai abu na bakwai shine tawaful wada, tawafin bankwana. Matuƙar ba wai baka da dama ba ne, ya zama aikinka na ƙarshe a matsayinka na Alhaji shine zagaye ɗakin Ka'aba kai ɗawafi. Daga shi sai jirgi, daga jirgi sai gida. Allah ka ba mu iko. To abu na gaba wato shine kamar ka ce samare na aikin hajji amma tamattu'i. Hajji ya kasu kashi uku ne. Akwai hajji da ake kira ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. Mafi yawa mu a nan Najeriya mun fi yin tamattu'i. Ni da nake magana da kai ina ba ɗan uwana masu saurare uzuri, wato ɗan tiyori ne, ni ma ban taɓa yi ba. An lura? Don haka in na yi bayani aka samu kurakurai sai ku bani uzuri. Kamar ka ce likita ne da ya karanta tiyata bai taɓa yi ba, a kanka zai gwada, sai an yi haƙuri, ko ba haka ba? Yawa, ina faɗin wannan ne kada in yi bayani ka ji ba daidai ba. A'a, ɗan abin da na fahimta ne zan yi ƙoƙari ainihin in bayyana, wato ainihin a wannan gaba. Wannan magana cewa abin da baka sani ba, ni da ban taɓa zuwa aikin hajji ba, ba zan taɓa yi maka bayani ba kamar wanda ya taɓa zuwa. Muna ganewa? Wanda ya taɓa zuwa to shi ya ga abin da idonsa kuma ya yi a aikace, dole ya ɗaran maɗan tiyori. Jama'a muna gane wannan ko? Yawwa, Allah ta'ala ya taimake mu. So don haka abu na ɗaya shine al-ihram. Idan mutum ya zo miƙati, mu ɗauka yanzu ga ka a garin Madina, sai ka zo Zulhulaifa, sai ka cire kayanka na jikinka gaba ɗaya, sai ka yi wanka. Idan ka yi wanka, ka sanya turare ko ina, ka shafa turare a jikinka. Abu na ɗaya kenan. Ka zo inda ake miƙati, ka cire kayanka na gida na yau da kullum, sai ka yi wanka, ka shafa turare. Abu na ɗaya. Abu na biyu, idan kai namiji ne ba mace bace, sai a cire kayan gida kamar yadda na faɗa, sai a ɗaura harami. Wannan harami in ka ɗaura zani, za ka ɗauki ɗayan ka yafa. Ana ganewa? Wuri ɗaya ne kawai ake fito da kafaɗa, shine a wurin ɗawafi. Wuri ɗaya ake fito da kafaɗa shine wurin ɗawafi. Amma a nan za ka ɗaura zani, ka san yadda za ka ɗaura shi, duk da dai ba mutanen ɗaurin zani ba ne mu, amma ka dai san yadda za ka ɗaura shi. An fahimci wannan ko? Wani lokaci za a je umara, suna sawa a jirgi, ana koya maka yadda ake ɗaura zani. Ina jin wani bidiyo ne a ciki gabanka, ya maimaita min ya fi so 30, amma da na je ɗaura zanin na umara sai da aka taimake ni, kuma ina tafiya yana kwancewa. Ai wasu kuma sun iya ɗaura zanin har gudu suke, saboda al'adar su maza na ɗaura zani. Jama'a kuna ganewa? Amma malam mu al'adar mu ba, in ba dan umarnin Allah ba yadda zan ɗaura zani, saboda me? Baka san ma ta yadda za ka yi ba. Muna gane wannan? To tunda an ce ka ɗaura zanin, kai bawa ne na Allah, yadda Allah ya ce kai haka za ka yi. Sai ka ɗaura zani, sai ka yafa guda. Wannan mataki na biyu kenan. Ita kuma mace ta sa duk kayanta da ta saba sawa yau da gobe. To idan an gama wannan sai a yi sallah raka'a biyu a nan Zulhulaifa. Idan kai sallah raka'a biyu sai ka ƙulla niyyar umara, yanzu ba hajji ba, umara. Sai ka yi niyyar umara, kana mai gode wa Allah, kana mai girmama Allah, kana kallon alƙibla, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma umratan. Wannan mataki na biyu. Mataki na uku, idan mutum ya riga ya shiga niyya, Har ma ga harami ya ɗaura, ita ma mace ta shirya, shi ma namiji ya shirya. Yanzu an ɗauki mota daga Zulhulaifa za a tafi Makka. Tafiya ce mai tsawo, sama da kilomita 400, sama da kilo ya fi nan zuwa Kano. To yanzu ga nan an shiga mota, sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kai ta yi har wannan kilomitan da za a yi. Gashi Allah ya taimake su, direbobinsu suna tsoron gwamnati. Kaga direba yana tafiya da ku a 80, ka ce ɗan ƙara wuta, ya ce a in na shiga uku baka kwatata. Dokar kenan, in tafi da mutane a hankali in sauke su lafiya. A Najeriya ne direba zai iya ɗaukan mutum 100 a mota ko mutum 50, ya je ya kifar da su kuma ya dawo ya tafiya shi, ba abin da za a mai, shi ya tsallake. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan ka ci gaba da labbaik Allahumma, kana talbiya, ka daga sauti labbaik Allahumma labbaik, kai tai. Mace ma ta daga sauti, amma kada ya kai na namiji, iya inda za ta ji. Wannan na uku kenan. Abu na huɗu, ka yawaita wannan talbiyar, musamman lokacin da aka samu wani canji. Idan kuna gangara sai ka yawaita talbiya, in kuna hawa tudu sai ka yawaita talbiya. Idan lokacin da kuka yi da yamma ne, dare ya shigo, ka yawaita talbiya. Inda daddare ne, safiya ta waye, ka yawaita talbiya, domin tafiya dai ba ai kaɗan ba shi. Abu na biyar, yanzu ga yanan mun iso Makka. Na ce kowa ya kudurta ya ɗauka da shi za a yi. Kada ka kuskura Allah ya ga zuciyarka baka son zuwa, ko kuma kai kana gaba Allah ba zai iya kai ka ba. To kai kai wa kanka, mu kan zai iya kai mu, mun ma yadda zai kai mu. Yawwa, don haka ana isowa Makka, maimakon ka wuce hotel ko gidan abinci, ka yi sauri ka wuce harami, ɗakin Ka'aba. Kana zuwa za ka ga wannan baƙin dutse da ake kira Hajarul Aswad. Kana zuwa sai ka je ka taɓa shi da hannunka. Idan ka taɓa shi sai ka sumbaci hannun, ka taɓa shi da hannunka, ka sumbaci hannun. Idan an yi yawa ba za ka iya ba, sai ka yi haka daga nesa, sai ka sumbaci hannu. In ka ce sai ka je, to in ta ɓaci kai ka jiyo. Saboda halittu daban-daban ne, akwai 'yan wasu ƙasashe daka-daka, ka ga mutum ƙato ka rasa abin da yake ci, kuma haka Allah ya so ya halicce shi ƙato. Kana matsawa su matse ka, ka bi a hankali, ba wanda ya tilasta maka. Allah ka sa da mu za a yi. Abu na shida, sai ka yi ɗawafi, ka sanya ɗakin Ka'aba hannun damanka, hannun hagunka, subhanallah. Ka'aba tana hannun hagunka, kamar wannan katako, sai ka sanya Ka'aba haka kana zagayawa. Akwai alama da aka yi da wani layi ne aka ja, baƙin layi, da ka zo nan za ka tsaya ka fara ƙirga ɗawafinka. To sai wasu mutane ba su gane, in mutum ya zo sai ya tsaye, ɗaruruwan mutane, sai a bankaɗe shi a tattake shi. Daga baya sai hukuma ta share layin, sai aka sanya wani green light. To daga daidai wannan wutar, daga nan Alhaji zai fara ɗaukar ɗawafi. Idan ka je ka zagayo ɗaya kenan, ka je ka zagayo biyu kenan, sai dai ba da baki ba ne, zagayowan sai an ɗan daɗe. Yawwa, to sai ka yi har sau bakwai. Wannan shi ake kira ɗawafi. Za ka ga wajen yana na tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad. Idan ka zo tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, suna ba da alama, sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka za ka yi ta yi. Idan ka zagaya ɗaya kenan. Abu na bakwai, idan ka gama ɗawafi sai ka koma bayan Makamu Ibrahim, ɗan wannan tulluwa da muke gani mai golden color, ko ka tsaya bayansa, sai ka yi raka'a biyu in ya yiwu. In ka ga za a tattake ka, ka koma can nesa saboda lafiyarka. Bayan Makamu Ibrahim sai ka yi raka'a biyu, za ka karanta qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Idan ka gama, to yanzu abin da ya rage ma, ka je ka ɗan sha ruwan Zamzam dan ka yi zufa. Wannan zagaye bakwai ɗin sai ka ji kafarka ta amsa. Sai ka tafi wurin shan ruwan Zamzam, ka sha ruwan Zamzam. In so samu ne ka ɗan zuzzuba a jikinka ka samu sauƙi tun daga zafin rana. Kana gama wannan, ka gama, a'a, ai akwai Safa da Marwa, sai ka tafi wurin Safa da Marwa. Idan ka zo kusa da dutsen Safa, wani dutse ne yana nan a haka har yanzu a dutse yake, sai ka ɗan hau kansa in dama ta samu. Kana hawa sai ka karanta wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah, har dai zuwa nan. Sai ka ce abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Allah bai ce innal marwa was safa ba, ko cewa inna safa wal marwa, to sai ka faro daga Marwa. Kana hawa dutsen Safa sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, har zuwa ƙarshe. Idan kai wannan addu'a, Haka za ka yi, kana gamawa sai ka tinkari dutsen Marwa. Idan ka je dutsen Marwa za ka tsaya ka yo haka, in ka je ɗaya, in ka dawo biyu, ba in ka je ka dawo ɗaya ba, a'a, in ka je ɗaya, in ka dawo biyu, in ka koma uku, in ka gama za ka ga ka ƙare a Marwa. To ya nuna ka yi daidai kenan. In ko ka ga nan ka ƙare, to ka sake tunani. Allah ya ba mu ikon riƙewa. To abu na 10 a gurguje, mutum sai ya sako ya je Marwa yana tafiya, wannan na yi bayani. Namiji zai ɗan yi gudu kaɗan, gudu ba falfalawa ba, ɗan sassarfa tsakanin wasu wuta guda biyu. Yanzu an sa wuta green nan da nan, sai ka ɗan yi gudu, amma mace ka ta yi gudu. Yawwa mata kar a yi gudu, mata iyayenmu a bi a hankali. Yawwa musamman wata ta ci abinci sosai, a bi a hankali. Ibada a yi a hankali. Idan mutum ya gama da wannan, ya gama sa'ayinsa, sai ya je inda za a yi aski, sai a mai kwalkwabo ko a mai ƙasar abin nan saisaye. To dai yadda mutum ya yi, ya yi daidai. Amma ita mace fa za ta yi kwalkwabo, kawai gashinta za ta ɗan cire kaɗan, ya isa. To idan mutum ya yi wannan, ya gama umara, sun mayal basu malabisa wal mutada, yanzu ya gama umara kenan, sai ya dawo da rigarsa ta gida. Ɗan Najeriya ya sa malin malin ɗinsa ko ya sa irin kayansa na gida. Yanzu shi kenan wannan farin abin nan harami sai ya cire shi, ya wanke abinsa, ya ajiye, sai ranar aikin hajji ta zo. Yanzu ya gama umara, sai ya koma ya zaman shi. In Allah ya taimake shi ya je da iyali, sai a ci gaba da ainihin ayyuka da aka saba. To kaji, to yana tare da iyalinsa kuma an ba shi dama. To kaji, idan an gama wannan, lokacin hajji yana zuwa, ana fara aikin hajji ne ranar 8 ga wata, shine yawmut tarwiya. Yau muna 10 ga wata ko 11? Yau muna 11 ga wata. Aƙalla za ka iya cewa akwai kwana 20 da wani abu kafin zuwa ranar aikin hajji. Ita ake kira yawmul hajjil akbar, wato yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata. Wannan rana ta 8 ga wata za ka yi shirin aikin hajji daga gidanka, ka sake ɗauko farin yadin nan, ka ɗaura zani, ka sake sawa, ka ci gaba da labbaik Allahumma hajjatan. Ɗazu ka ce labbaik Allahumma umratan, yanzu ka ce labbaik Allahumma hajjatan. Sai ka yi wannan, ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, sai ka fita daidai lokacin duha, lokacin hantsi, kamar ƙarfe 8 zuwa 9. To kaji, haka za ka fita, ka je can ka zauna a ainihin wato daga gidanka ka je inda ake so ka je ka tsaya. Ina za ka je? Can inda ake zuwa wato a kwana. Za ka yi sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i, sannan ka yi asuba, duk gaba ɗaya wayancan ƙasar za ka yi, sai a dawo. Abu na 15, idan rana ta fito ranar 9 ga wata, shine ranar Arfa. Ran 8 ga wata ga inda za ka, ran 9 ga wata sai ka je filin Arfa. Idan ka je filin Arfa nan za ka wuni. Idan rana ta ainihin wato tun daga lokacin da yake lokacin safiya har kai sallan azahar da la'asar, duka yi su a matsayin ƙasaru kuma ka yi su jam'i. Kiran sallah guda, iƙama biyu. To kaji, ba nafila, a gama. Idan yamma ta yi sai ka gangara Muzdalifa. Idan ka zo Muzdalifa da magariba sai ka za a jinkirta kiran sallah, wato nan za a yi sallar magariba, a yi sallar isha'i, amma za a ɗan yi jinkiri ba tare da yin nafila ba. Abu na 17, mutum zai yi bacci a Muzdalifa har gari ya waye. Idan ya sallar asuba nan ma zai tashi ya ainihin tafi wato mashair, can dutse ne shi ma ya kalla alƙibla, ya yi ta addu'o'i, ya ta tahalili. To duka nan yana ranar 9 ga wata kenan. Ranar 10 ga wata mu kuma shine ran sallah ga wanda ba su je hajji ba. Wannan ba ma wato ba mu fatan ya zo mana wannan, mun fi son waccan din. Duk wanda kaga ya zo mai yana babbar sallah ba haka ya so ba, ya so yana wurin aikin me? Aikin haji. Mutanen gari da ba su aikin haji ran nan suke babbar sallah, kai kuma mahajjaci ba ruwanka da me? Da harkar idi. Kai hajji kake yi, magana kake ta zuwa jifan jamra ko ka ce jifan shedan. To wannan shine abu na 18. Tun daga nan ranar sallah aje a yau jifan shedan, kana labbaika Allahumma labbaika. Ana dawowa daga wannan, malamai da dama sun tafi cewa zaka cire wannan harami, yanzu an gama, ka gama aikin hajjin ka kenan, sai godiya ga Allah. Muna ganewa ko? Ranar sallah. Amma duk da haka za a riƙa zuwa jifan nan ranar 11, ana zuwa ranar 12, ana zuwa haka wannan kwanaki. In dama ta samu, to duka abubuwan da ake cikawa a cika. Kamar yadda na gaya mana tsayi wannan ba na iya faɗa mana komi saboda yanayin lokaci, amma na san wannan bayanin zai ɗan rage maka Ya ɗan haska maka cewa ga yanda ake hajji, ake aikin hajji, mataki bayan me, bayan mataki. Allah ta'ala ya taimake mu. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wannan aikin hajji na bana, Allah ka sa da mu zai. Eh, na gana amsa ƙasa ƙasa. Aikin hajjin bana Allah ka sa da mu zai. Haji magana. Aikin hajjin bana Allah ka sa da mu zai. Waɗanda ba su samu sauke faralin aikin hajji ba, Allah ka ba su iko ta hanya ta halal. Waɗanda suka sauke, Allah ka ba su ikon komawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.